Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, saƙo mai mahimmanci daga Tous pour le Niger. Ku saurara da kyawu. Waɗanga mutanen duk kun san su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
An ce an yi tsaye da shari'a a cikin ƙasa, wasu sai suka farmaki wanda suke wannan magana. Shin logon ne damuwarku ko kuma abin da ake faɗa a cikin logon? Shari'a ita ce asas, ita ce albarka ta cikin kowace irin tafiya. Sannan shi ne abin da Abdurrahman Tchiani ya jaddada cewa alƙalai su ji tsoron Allah su yi shari'a da gaskiya, membre de CNSP su kuma wanda suke riƙe da muƙamai su ji tsoron Allah su bar bayan Allah alƙalai su yi shari'a da gaskiya.
Tous pour le Niger.
Iri Niger laabo izey, iri wane loga wo kaŋ araŋ di iri go ga daŋ, kaŋ iri go ga ne iri ga ba justice. Manti i ma filaana di, wala i ma filaana taŋ, wala ifo se i na filaana taŋ. Manti wo-din wane no, wa faham iri se. Alkawalo kaŋ CNSP sambu Niger laabo da Niger laabiizey se, kaŋ justice boro kulu ga ye justice cire, manti boro fo ma kaaru justice boŋ. Wo sabbay ra no iri na te, iri ga ba i ma justice kayandi iri se iri Niger laabo ra, da justice si no hay kulu si no.
Abin da nake son gaya muku a nan shi ne, ƙasa tana tafiya ne tare da tsaida shari'a a cikin ƙasarta, wato justice. Duk ƙasar da kaga ta ci gaba a duniya, sun shahara a duniya, sunansu ya fito da duk wasu abubuwa, wallahi suna tafiya ne ta fannin tsaida shari'a a cikin ƙasashen nasu.
In an ce justice ba muna nufin a saki wani ba ne ko a kama wani, a'a. Justice adalci ne justice. Ko baka da gaskiya aka yi maka adalci ka ji daɗi. Idan ma kana da gaskiya aka yi maka adalci ma za ka ji daɗi. To shi yasa muke kira ga gwamnatin Nijar a ƙara gyara justice. Idan ƙasa tana da justice cikakka, to akwai zama lahiya a wannan ƙasar. Idan ƙasa tana da justice, ƙasa za ta samu ci gaba. Mai gaskiya za a bashi gaskiyar shi, mara gaskiya zai ɗauki rashin gaskiyar shi. Za ka girbe abin da ka shibka, ka tabbatar da da ka aikata, za ka girbi abin da ka shibka. Ba mu ce ba justice ba, muna neman a ƙara gyara justice kin.
Ya 'yan uwa, assalamu alaikum. Yi magana akan maganar zaɓe na majalisar dokoki da za a yi wanda za su zo su kama ma CNSP ci gaban ƙasa da yin aiki. Muna fata, muna addu'a ga gwamnatin mu mai albarka, gwamnatin Abdurrahman Tchiani CNSP. A yi ƙoƙari wajen wannan zaɓe, a shirya zaɓe na gaskiya, a zaɓi cancanta, mutanen da za su wakilci al'umma, 'yan kishin ƙasa, 'yan kishin al'umma, wanda za su tsayawa tsayin daka su riƙe amana.
Justice din a ma kay Niger laabo ra ga boori. Hala iri manti ciiti no kay iri Niger laabo ra ga boori, kulu laabo si koy jine day no. Conseil consultatif wo din kaŋ i ga ba i ma sambu iri Niger laabo ra. Nangey kaŋ yaŋ i ga sambu ga kate, da manti i bay kaŋ cimi no go ga goy Niger laabo ra, i go ga goy da cimi. Kulu boro boobo yaŋ go no, i ga wuru-wuru te day no. Yaadin ga iri ga ba haraka ma kay ga boori. Justice a ma kay ga boori mate kaŋ laabiizey ga ba.
Zuwa ga shugabanni masu albarka, muna so a tsayar mumu da justice mu samari har mu gamsu.
Mu abin da za mu ce, idan ana son al'umma, ana kiransu da su zo a haɗa kai, a haɗu, a zama ɗaya. To zama ɗaya shine babu abin da zai sa al'umma su zama ɗaya sai adalci. Duk irin shugabanci na duniya babu abin da yake buƙata sai adalci. Ma daman aka yi adalci a cikin tafiya, za ka ga al'umma kansu ya haɗu, kuma soyayya da ƙauna tana shiga a tsakanin al'umma.
An ce adalci shine justice. Justice kuma ba irin ta baya ba. A kame ɓarawon akuya, a kame ɓarawon tantabara, a kame ɓarawon sukari. Ba irin wannan justice muke cewa ba. Dan duk hujjar da ake kawo sai a ce an ka ce babu justice, ka tai ka yi laifi ka gani. Eh, mun san da irin wancan justice, irin wancan justice ta baya ba ta adalci ba ce, don saboda ba ta gyara ƙasa ba ce. Irin wagga justice da muke nema alfarma muke kira, ita ce duk wani mai mukami, wani mai kuɗi ya san an yi aikata laifi wa, an yi ci amanar ƙasa, za a hukunta shi.
Sakonmu a matsayinmu na 'yan ƙasa shine Babanmu, yadda muke kyautata muku zato, muna jiran justice, muna jiran justice a yi ma kowane ɗan ƙasa adalci, kowane ɗan ƙasa a ba shi hakkin shi, a ba ƙasa hakkinta.
ƙaramin su babban su.
Babanmu, ku ba su kunya.
Malam Ibrahim.
Ku ba wa maraɗa kunya game da abin da ya shahi fannin shari'a.
Wallahi kowa na gani su jin daɗi nake.
cikin Shari'an nan ga yadda Allah kawo wanga sauyin, yana da kyau a cikinta a samu sauyin da tarihi za ya rubuta shi.
Ɗan Tawa, Allahu akbar, namiji babban dodo.
Babu ƙasa. Kira a shari'a, muna so.
So a yi adalci. Da kaga an ce shari'a ta tsayu, to adalci ya tsayu. Mu kira muke a yi adalci. Duk haɗin kan al'umma yana tare da adalci. Duk ƙasar da ka ga akwai adalci, za ka ga kanun mutane ya haɗu, za a yi raha, za a yi zumunci sosai yadda ba ta. Mu shi ne muke kira a yi adalci, a yi justice. Bakin kiran mu kenan.
Idan an ce shari'a,
an ce justice, ubanmu, mamanmu,
ba wai a kama wani a saki wani ba ne. Shari'an ƙasa, adalcin ƙasa, abu ne da ya shafi komi da komi. Yanzu muna maganan conseil consultatif da za a kafa. Nan ya kamata a yi ma ƙasa adalci, a zaɓi mutanen da za su yi ma ƙasa aiki, a zaɓi mutane wanda shekara 5 kin nan namu na refondation.
Ba girma ne yake so Amma ka bar gemen nan, farin gemen nan su hito don saboda yaran nan
su yi aiki don ƙasa, ba don kansu ba, ba don wasu ba.
Jama'a, ƙasa ba za ta taɓa ci gaba ba. Dole sai da mutane adalai, mutane wanda za su tsayawa tsayin daka akan gaskiya da yin aiki akan gaskiya. Muna addu'a, Ubangiji ya Allah, ka sa a yi tsabtataccen zaɓe, a zaɓi waɗanda suka cancanta su wakilci al'umma dare da rana. Allah ka ba mu sa'a.
Tous pour le Niger.
Langue nationale, yare na ƙasar Nijar da aka sa kwana-kwanan nan. Mun dai ga al'ummar Nijar sun fiddo yare na ƙasa wanda 'yan ƙasa za su fara jawabi da shi ko kuma tura saƙonni da shi ko kuma ayyuka na haɗin kai na ƙasa, da wannan yaren za a yi amfani na ƙasa, wanda an ka fiddo langue nationale na ƙasar Nijar, inda kowa ya ga takardar da ta fito na cewa yaren Faransai da yaren Ingilishi an maida shi yare ne na aiki cikin ofisukan Nijar. Amma yaren Hausa an fiddo shi yare ne na ƴan ƙasa waɗanda misali in kana so, shugabanninmu suna so duk wani ma'aikaci na gwamnati ya tura ma al'umma saƙo kan wata matsala da suke so a gyara ko kuma kan wani sabon abu da aka zo da shi, kenan da wannan yaren za a tura ma 'yan ƙasa saƙo. Saboda mi? Kashi 85 al'umman Nijar suna jin yaren Hausa. Kenan shi zai ba da damar kenan yanzu shugaban ƙasa in yana so ya tura ma al'umma saƙo, ko ministir, ko mayor, ko gwamna, ko wani wakili na gwamnati, in yana so ya tura ma al'umma saƙo, su saurari wannan saƙon, su fahimta da abin da ya faɗi, kenan dole sai an ɗauki yare wanda ƴan ƙasa kashi 80 ko kashi 90 cikin 100 suna jin wannan yaren kuma suna fahimtar wannan yaren. Sai aka ga to wani yare ne a daidai a aza, sai aka aza yaren Hausa. Wanda kuma ba wai dan Hausar ita ce yare wanda kamar mutane sun kafi kowa sanin ya kamata kuna ba, a'a, an yi amfani da waɗanda an kafi yawa magana da yarensu, waɗanda an kafi yawan magana da yarensu. Kenan yaren Hausa shine an kafi yawan magana da shi a ƙasar Nijar. Kenan bai yiwuwa kun ga ɗauki wani yare wanda misali ni ko kai in muna so mu tura saƙo, dole sai mun yi amfani da Hausa mu tura saƙo ya kai ga talakawa na birni da ƙauye su saurari wannan saƙon kuma su fahimta meye aka tura musu su yi aiki da shi. Kenan an ɗauko wani yare wanda in ma an tura ma talakawa saƙo sai sun je sun nemi wani wanda zai yi musu fassara wannan saƙon. Kenan meye amfani? Wa aka tura ma saƙon? Kenan banza aka tura ma saƙon, kuma saƙon ba zai je inda ake son shi ba. Nan kiran da muke ma mahukuntanmu na Nijar, kiran da muke ma duk wani ma'aikaci na gwamnati na ƙasar Nijar, kama kan shugaban ƙasa ne, kama kan ministir ne, kama kan gwamna ne, kama kan mayor ne, in dai har al'umma za ka tura ma saƙo, kuma wannan al'umman su fahimci abin da kuke so, to ku yi amfani da wanga langue nationale kin da aka sa a Nijar, an fiddo dai langue nationale. Kenan wani cece kuce ya kamata ya ƙare na wani ya ce, missa ba a sa yare na ba, missa ba a yi kaza, missa ba a yi kaza. Langue guda ne da aka fiddo, yare guda ne da aka fiddo, aka ce shine langue nationale kin Nijar. Kenan ya kamata duk wani minister, duk wani mayor, duk wani gwamna zai tura ma ƴan Nijar saƙo, ya fito ya yi wannan yaren da aka sa langue nationale, ya tura ma al'umma saƙo da shi, saboda ƴan ƙasa ne za ku tura ma saƙo. Yau misali in gwamna ne kai ko kuma in kai minister ne, za ka tura saƙo, ka fito ka yi Faransai, su waye ka tura ma saƙo? Ƴan Faransa ne ka tura ma saƙo, tunda Faransai shine an matsayin langue nationale a cikin ƙasar Faransa, ko ko a'a al'umman Nijar ne ka tura ma saƙo? Kenan in al'umman Nijar ne za ka tura ma saƙo, dole sai ka fito ka yi wannan langue nationale kin da aka sa a cikin ƙasar Nijar, shine na al'umman Nijar. Kenan lokacin nan 'yan Nijar za su san da cewa tabbat 'Yan Nijar ne ka tura ma saƙo. Amma muddin wani minister ko gwamna ko mayor ko shugaban ƙasa da kanshi zai tura ma al'umman Nijar saƙo, ya fito ya yi Faransai ko ya yi Ingilishi, ba ƴan Nijar ka tura ma saƙo ba. Ka tura ma ƴan Faransa saƙo ne, ko kuma ka tura ma ƴan Ingila ko masu jin yaren Angali. Amma muddin al'umman Nijar kake so ka tura ma saƙo, kuma saƙon ka je inda ake so, kuma kowa ya fahimci abin da ka tura, to ka fito ka yi amfani da wannan langue nationale kin da an sa a cikin ƙasa, ka tura ma ƴan ƙasa saƙo. Kenan in sun ga saƙon ma sun tabbatar da cewa lallai tabbata wanga saƙo an tura ma al'umman Nijar shine. Kenan ƴan uwa ma'aikatan gwamnati na ƙasar Nijar, ku fidda cece ku ce da wani cewa ba yare na an ka sa ba, yaren wani ne ni ba zan yi magana da shi ba. Wannan ku fidda shi, bai kai mu ko ina. Kun ga dai Mali sun sa wannan langue nationale kin, ba a samu cece ku ce ba. Burkina sun saka, da sauran ƙasashe daban-daban na duniya waɗanda su sun riga sun sa shi tun da jimawa ba yanzu ba, kuma kun ga da wannan yaren suke magana. Sai saƙo na gaba da al'ummar ƙasar Nijar, ya kamata wanga langue kin da aka fiddo, langue nationale kin ƙasar Nijar, ku fara karance-karance da shi, ku fara rubuce-rubuce da shi, ku fara ƙirƙiro abubuwa wanda zai kama wannan langue nationale kin ci gaba. Kowa ya sani dagewa harshen Hausa ne yasa aka ɗauke shi yau mataki na langue nationale a ƙasar Nijar. Kenan ba shi zai sa mu naɗe hannu ba mu ce dan an ɗauki langue nationale babu wani ayyuka da za mu yi, sai mun kama jiki. Yanzu ne aiki yake. Yanzu ne ya kamata mu fiddo littattafai na Hausa, mu fiddo abubuwa da yawa masu muhimmanci wanda zai sa wannan langue nationale kin ƴan Nijar su ƙara haɓaka shi, su iya ƙere-ƙere da shi, su iya abubuwa da dama da wannan langue nationale kin. Kenan ƴan uwa ƴan Nijar, muna fatar kun san amfanin aza wannan langue nationale kin, kuma muna fatar wanga yaran da aka ɗauka, shugabannin nan ba su yi son zuciya ba, sun ɗauki yare na ƴan Nijar gaba ɗai, wanda kuma zai ciyar da ƙasar Nijar gaba ɗai, wanda kuma mahukuntanmu masu milki za su yi amfani da wannan yaren su tura ma al'umma su saƙo ta wannan yaren. Kuma muna fatar al'ummar Nijar za su ba da haɗin kai, wani cece ku ce ya kamata ya ƙare ƴan uwa. Yau ba mu mun ka ce a zaɓi Hausa ba, ko ba mu mun ka zaɓi Hausa ba. Cancantar Hausa ta sa aka zaɓe ta da ganin al'ummar Nijar suna magana da wannan yare. Yau komi kake so kai, in dai saƙo kake so ka tura a ƙasar Nijar, in dai mai da son zuciya ne ƴan uwa, mun sani da yaren Hausa za a tura wannan saƙon ko ina ne in dai ƙasar Nijar ne. Kenan ma'aikatan gwamnati, ku hidda wani bambance-bambance a cikin ranku. In za ku tura ma al'umma saƙo, dan Allah ku yi yaren da ake ji, yaren da 'yan ƙasa za su fahimta. Kuma shine mu kiran da muke yi ma al'umma, kuma Allah ya sa wanga saƙon zai kai inda muke son shi. Al'umma su sani daga yanzu ƙasar Nijar akwai yare langue nationale, akwai yare na ƙasa da aka hiddo. Kenan duk wani wanda zai tura ma al'ummar Nijar saƙo ya fito ya yi yaren langue nationale kin da aka tsaida. Dan in ka fito ka tura min saƙo da Faransai ko da Ingilishi, wanda ba matsayin yare ne na ƙasa ba, magana ta gaskiya mu sai mu ce ka tura ma ƴan Ingila ne saƙo ko ka tura ma ƴan Faransa saƙo. In dai ƴan Nijar kake so ka tura ma saƙo, to ka fito ka yi harshe na cikin gida wanda aka tsaida a cikin kundin tsarin ƙasar Nijar. Muna godiya ƴan uwa. Akwai wani bawan Allah dama da ya ce ya kamata a yi magana akan langue officielle. Ɗan uwa, ga saƙonka, kuma muna fatan za ku kama muna da partage kin wanga saƙon ya kai ga ƴan Nijar cewa wannan yaren ya kamata a ƙara haɓaka shi wurin ayyuka daban-daban. Muna godiya ƴan uwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, na muku gaisuwa da fata alheri. Ina neman dan Allah ai mana partagen bidiyon nan. Yan uwa, ina so in maku shaida, wata shaida ta muka yi, nika so in wannan bawan Allah, kuma nake so in ba ku tarihin shi, shi wane ne. Wannan bawan Allah shi ake ce ma Habibullahi, kuma wanda aka aihuwa a garin Hilinge. Habibullahi dai ina so in ba ku tarihi. Waɗanda suke ganin kamar sai kana iya ka so Habibullahi akan baya son wani naka, akan baya son shugabanka, amma baka isa ba ka ƙi Habibu wai saboda baya son ƙasa, baka isa ba. A cikin waɗanda nake tsammanin cewa waɗanda aka sa rayuwar cewa masoya ƙasarsu ne, Habibullahi idan bai zo na ɗaya ba cikin cinq premiers ana samun Habibullahi ciki. Saboda me yasa na gaya muku haka? A tun ana taho ga su ne ƴan gani kashe ni akan Nijar. Su Habibullahi suna suka yi gani kashe ni akan ƙasar su Nijar. A lokacin da in kai yi magana akan réseaux sociaux aka kama ka a liƙe, ko ƙasar waje kake son isa a kawo ka, tunda mun ga an kawo ƙasashe daga Amerika an kawo su Nijar wanda aka wannan abu, wanda a ga nuna ba su son shugabanni in ba su gaskiya. To su Habibullahi su suka yi ƙiyayyar shugabannin da suka ga sun yi ma ƙasa ba daidai ba, Su sun nuna gani kashe ni saboda Nijar. Kenan dan haka ina son sai dai ka so Habibullahi ka ce baya son shugabanka, amma baka isa ka ce baka son Habibullahi saboda baya son ƙasa ba, baka isa ba. To Habibullahi yana neman wani matsayi a cikin Haut Conseil des Nigériens en France, matsayin da suke ce ma affaires sociales et culturelles. To muna nema ga Allah Ubangiji ya sa wannan bawan Allah, Ubangijin Allah ya tabbatar da wannan matsayin. Ubangijin Allah ya tabbatar da wannan matsayin. Saboda mutane su gano wani abu. Yau su Habibullahi su ne mutum ya iya gano inda za ka gano cewa masoya ƙasa ne. Su ƙasa suke so. Yau akwai 'yan ƙasashen Afirka da yawa waɗanda surtu 'yan ƙasashen mu na AES waɗanda kuke gani suka yi Faransin nan, saura suna nan sun ƙi ƙasashen su saboda su samu takardu. Dan yau da kace ba ka son AES, ka buge ma AES baya, ka nuna sai Faransa sai menene, sai su baka takardu facilement. Saboda haka ku gane cewa Habibullahi duka bai kula da wannan ba. Shi ƙasa tai kar ya samu takardun na Faransa, bai so, bai so. Shi dai ƙasa tai ta zamna lahiya, shi dai ya son ƙasar shi. Yau idan ya nuna cewa baya son AES ko kuma baya son ƙasa, shugabannin namu na Nijar bai son su, ya juya musu baya, kai da Faransa ta juya, yadda an ka san shi a saman réseaux sociaux, kowa ya san shi a saman réseaux sociaux, yadda ya nuna ma goyon baya ga Faransawa, ya ce su yake so saboda bai son waɗanda shugabanni, wallahi za su ba shi takardun zama ƙasa facilement. To amma duka bai kula da wannan ba, ya hici mutum wannan, ya koma ya ce ƙasa tai. Saboda nan na za ku gane cewa shi ɗan kishin ƙasa ne, shi masoyi ƙasar shi ne. Ina son mutane, ko ba ka son mutum, ka tsaya ka dibi aƙidar shi. Menene aƙidar bawan Allah ga? Lalle ba na son shi so na jini, ba na son shi. In ka ce haka nan, kai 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 hudla. Amma kar ka ce wai ba ka son shi saboda baya son ƙasa, baka isa ba. Abin da muke son mu kwatanta mutane kenan, na cewa yau ita ƙiyayya ba ka iya hana mutum ya ƙi ka, kuma kowa bai gudun a ce bai da maƙiyi. Babu wanda ga so a ce baya da maƙiyi.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.